العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, ina yi mana gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kusan in ce babban makasudin wannan shine wata tambaya da aka yi a kwanakin da suka gabata, mako ɗaya da ya gabata, dangane da wata hira da aka yi da wani malami ta kafar watsa labarai dangane da hukuncin matsaloli guda biyu wanda dukkaninsu kuma suna da alaka da tauhidi, ba wai alaka da fikihu kaɗai ba, suna da alaka da tauhidi. Musamman matsalar ta biyu. Matsalar farko ita ce hukuncin kiɗa da waƙa. Shin an yi shi lokacin annabi ko ba a yi shi ba? A wani lokaci aka yi? Wani hadisai ke nuna haka? Hukuncinsa kuma yana sake ne ba kaidi ko kuma wato ainihin yana da iyaka? Sannan kuma da hukuncin da ya shafi gina masallaci a makabarta ko yin sallah din kanta a wuraren da suke akwai makabarta, da sauran al'amuran da za su iya resantuwa ƙarƙashin waɗannan matsaloli guda biyu. Kuma da dama daga cikin mutane, idan wani ya yi wata magana wadda ta shafi addini, sai kuma wani ya ga kuskurensa har ya nemi ya faɗakar da al'umma, waɗansu sukan fahimci abin a matsayin wato kai kana da kishirwa ne ta son kai raddi. Waɗansu kuma sukan ɗauki wannan abin a matsayin fitina ko wani abin da ya kama da wannan. To abin da nake so in nuna mana shine, a addinance, a ƙur'anance, a hadisance, a raddi wata sunna ce tabbatacciya ƙarƙashin ayoyin Alƙur'ani mai girma da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama da ayyukan magabata, sahabbai, tabi'ai da tabi'u tabi'ina da waɗanda suka bi tafarki irin nasu. Domin sunnar Allah ta gudana kan a rinka samun gwagwarmaya tsakanin ƙarya da gaskiya tun daga lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya nufin sanya annabi Adam alaihi salam ya zanto halifa a bayan ƙasa. Tun daga lokacin da aka halicci annabi Adam, aka sa shi cikin aljanna, aka yi masa izini ya ci dukkan dangin abinci na gidan aljanna, sai itaciya guda ɗaya ce aka haramta masa ci. Tun daga lokacin da aka sa mala'iku su yi masa sujada, suka yi, kuma Iblis ya ƙi yin wannan sujada. Tun daga wannan lokaci ake samun asira bainal haqqi wal batil, wato taho gama tsakanin ƙarya da gaskiya. Kuma wannan abu ne da zai ci gaba da zarcewa har ya zuwa tashin kiyama. Saboda haka kar wani ya ɗauka cewa lokacin da muke yin raddi kan wata matsala ta addini haka kawai dan sha'awa ne muke so mu yi raddi ko mu zaɓa wani. Wannan ba shine manufar ba. Kada kuma wani ya taɓa sanin cewa muna yin raddi ga wani dan gangan jikinsa, shi mai suna wani dan wane. Wannan ba shine manufar ba. Abin da muke so, bayyanar da addini kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya isar da shi ga al'umma ba tare da an gurɓata shi ba. Abin da yake cutaswa wajen fahimtar addini shine haɗa ababai guda biyu marasa alaka kamar yadda su su zanto suna da alaka, ko kuma rabe ababai guda biyu masu alaka kamar yadda su ba su da alaka. Duk kuskuren da ake samu a fagen ilimi a wannan babin ne. Ka zo ka keɓance wani hukunci wanda aka sake shi buɗe ba ƙaidi, ko ya kasance ka buɗe wani hukunci wanda aka yi masa iyaka ba a yadda a buɗe shi ba. Duk kuskuren da ke zuwa galibi ana yake zuwa. Kuma ku sani, yana daga cikin manufa ta addinin musulunci, manufar siyasar musulunci, bayar da kariya game da ababai guda biyar. Waɗansu na kai su su zai shida, amma dai ka iya taƙaice su su zama biyar. Abu na farko addini, abu na biyu ran ɗan adam, abu na uku dukiya, abu na huɗu wato ainihin a hankali, sannan abu na biyar shine mutunci. Waɗannan ababai wato ainihin su ne ƙashin bayan manufar saukar da littattafai da kuma turo annabawa. Addini a ba shi kariya, kar a tozalta shi, don haka aka shar'anta jihadi. Wa qatiluhum hatta la takuna fitna wa yakuna ad-dinu lillah, fa in intahu fala udwana illa ala zalimin.
Wa qatiluhum hatta la takuna fitna wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah fa in intahu fa inna Allaha bima ya'maluna basir. Saboda haka addini shi ake bai makariyan farko, sannan rayuwar dan adam ya zanto mutane sun zaunu cikin aminci, sannan hankalin dan adam. Da haka aka haramta giya da dukkan wani abin da ka iya gurɓatawa dan adam tunani ya mai shi mahaukaci, sannan kuma wato ainihin dukiya dan ita ce kashin bayan rayuwa, sannan kuma abin da ya shafi mutunci. Dan haka aka haramta zina, saboda ana son a tabbatar da kowa ya gane gidansu, ya san babansa, ya san kakansa. Wannan ko ba zai yiwu ba a tantance haka sai ta hanyar aure. Idan kawai maza suka ci gaba da huce sha'awar su ga mata ba tare da kulla aure ba, to wane ba zai gane cewa ni dan wane ko wane kanena ne ko wane wana ne ko wance ya tace ko kanwata ce ba. Ta hanyar aure ne kawai ake wannan. Da haka musulunci ya shar'anta aure kuma ya haramta zina dan bayar da mutunci ga dan adam. Ba daɗi a ce ba a san babanka ba, ba a san danginka ba, ba a san yayyanka da kannanka ba. Ƙarshen rashin mutunci da rashin tsada ya ƙare a nan gurin. To dan saboda haka ba abin nan na farko wanda yake shine addini, shine kashin bayan al'amari. To addini kuma yadda abu mafi girma a cikin addini shine tauhidi. Domin tauhidi shine abin da dukkan annabawa suka yi tarayya akai tun daga annabi Nuhu alaihi salam har ya zuwa ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ibudu Allaha wajtanibu at-taghut wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Was'al man arsalna min qablika min rusulina aj'alna min dunir Rahman alihatan yu'badun. Duk ayoyin Alkur'ani suna nuna tarayyar annabawa bisa ga tauhidi. To shi tauhidi babban abin da yake masa barazana, yake zama kishiyarsa ta farko, shine shirka. Abu na biyu bid'a. Abu na uku alma'asiya. Waɗannan su suke yin taron dangi su murkushe tauhidi ko su dakushe masa kaifi. Shirka murkushe tauhidi take ta lalata shi. Bid'a ita kuma tana bi ma shirka wajen kawo wa tauhidi cikas. Sannan dangin ayyukan sako, zina da caca da shan giya, laifinsu bai kai na mutum yayi bid'a so ɗaya ba a rayuwarsa. Bid'a ta fi haɗari sama da zina, sama da caca, sama da shan giya. Dalili, duk mai zina ya san laifi yake yi, da haka baya so a gane shi, sai ya ɓoye, wani sai ya bar gari, wani ma sai ya bar ƙasar, baya son a gane shi. Amma mai bid'a cikin masallaci zai zo ya yi ta, saboda yana ganin cewa me yake yi daidai. To shine haɗarin bid'a. Ka iya samun mai zina, mai caca, mai shan giya ya tuba, amma dan bid'a ya ki tuba, saboda shi gani yake daidai yake yi, wancan ko ya san laifi yake yi. To don haka shirka da bid'a ɗin nan suke zamantowa ababai masu barazanar gaske ga ginshikin tauhidi. Don haka ashe duk abin da yake zai iya zama barazana ga tauhidi ya zama wajibi a faɗakar da al'umma game da wannan al'amari. Kuma kamar yadda na faɗa, mayar da martani ga wanda ya kauce ta farkin gaskiya, wannan ayoyin Alkur'ani da dama sun nuna, hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama da dama sun nuna haka. Sai dai ba na son in yi doguwar mukaddimar da za ta sa har mu manta da abin da muka taru domin shi. Na tattare mas'ala ta zanto mas'ala guda biyu. Mas'alan farko, wato ainihin abin da ya shafi kiɗa da kuma waƙa a haɗe. Menene hukuncinsa a cikin musulunci? Ya halatta ko bai halatta ba? Idan ya halatta, ƙofarsa a buɗe take gaba ɗaya, ko kuma an ɗan taƙaice ta ga wani nau'i na mutane wanda su kaɗai aka yi wa izini sa iya yin kiɗa da waƙa babu laifi, kuma a wani lokaci? Galibi abin da muka fahimta a cikin waccan fatawa, kiɗa da waƙa ya halatta, ba wai ga mata kaɗai ba, har ga maza, ba kuma wai a gidan biki kaɗai ba, har a masallaci, duk ya halatta a haɗu a yi. Menene hujjarka? Yace saboda sahabbai sun tare Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama lokacin da zai hijira daga Makka zuwa Madina, sun tare shi a Madina tare da bandirinsu, suna kiɗa suna waƙa, suna cewa tala albadru alaina min saniyatil wada'i wajaba shukru alaina ma da alillahi da'i ayyuhal mab'uthu fina ji'ta bil amri al muta'i ji'ta sharrafta al Madina marhaban ya khaira da'i. To wannan riwaya ce, kowace riwaya a ka'ida sai an bi salsalar ta aga ta tabbata ko bata tabbata ba. Waye rawaito wannan? Ba dai Bukhari ba ne, ba kuma Imamu Muslim ba ne ba, ba Abu Dawud ba ne, ba Tirmidhi ba ne ba, ba Imamu Malik ne a cikin Muwatta dinsa ba. To waye rawaito wannan magana? Kuma meye matsayinta? Wannan riwaya ta tala al-badru alaina Wanda aka ce mata da yara sun haɗu suna yi suna rerawa, wanda ya ruwaito ta shine Abul Hasan Al-Khula'i ko Al-Khala'i a cikin littafin sa Al-Fawaid. Haka kuma Imam Al-Baihaqi ya ruwaito wannan a cikin littafin sa Dalailun Nubuwa. Dukkaninsu sun ruwaito riwaya daga Al-Fadl ibn Al-Hubab, yake cewa sami'tu Abdullah ibn Muhammad ibn Aisha yaqulu, sai ya ambaci wannan riwaya: lamma qadima al-madinata ja'ala an-nisa'u was-sibyanu wal-wala'idu yaqulna tala al-badru alaina min saniyatil wada'i. Wannan riwaya waɗannan malamai suka ruwaito ta. To amma sai dai kuma sanadin hadisin da'ifi ne, akwai illoli a cikinsa masu tarin yawa. Farko dai hadisin mu'dal ne, wal mu'dalu saqitu minhu isnani wa ma ata mudallasan nau'ani. Idan aka ce hadisi mu'dal shine a cikinsa a samu rawi guda biyu babu su sun faɗi zuwa abin da yafi biyu. To shi wannan ba rawi guda biyu ba, masu ruwaya mutane uku sun saraya daga cikin hadisin, ba a san ko su waye ba. Don haka ne Imam Al-Hafiz Zainuddin Al-Iraqi, malamin Ibn Hajar Al-Asqalani, ya da'ifantar da hadisin a takhrijin da yawa littafin Ihya Ulumuddin na Imam Al-Ghazali. Imam Al-Ghazali ya kawo kissar ya tabbatar da ita. Zainuddin Al-Iraqi ya ce a'a, wannan riwaya ce da'ifiya. An gane ko? Sannan Imam Al-Baihaqi ya ce wa hadha yadhkuruhu ulama'una inda maqdamihi al-Madina min Makkah, la annahu lamma qadima al-Madinata min saniyat al-wada inda maqdamihi min Tabuk. Wato Imam al-Baihaqi yana so ya ƙara tabbatar da cewa wannan waƙa fa an yi ta lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo Makka, wato ya taho daga Makka zuwa Madina. An gane ko? To dai a taƙaice wannan riwaya ce da'ifiya. Wannan riwayan da'ifiyan duk da da'ifancin ta, kamar yadda Baihaqi din ya ruwaito ta cikin Dalailun Nubuwa, kamar yadda Abul Hasan ya ruwaito a cikin littafin Al-Fawaid, duk da haka babu kiɗa a cikin ta. Abinda kawai aka ce ja'ala an-nisa'u was-sibyan wal wala'idu yaqulna tala al-badru alaina min saniyatil wada'i, babu magana kiɗa a ciki wanda shi kai kake so ka tabbatar. Riwayan da'ifiya ce kuma babu kiɗa a ciki. Wane ne wanda ya ƙara maganan kiɗa cewa har sun tare annabi da kiɗa? Shine Abu Hamid al-Ghazali cikin littafinsa Ihya Ulumuddin. Amma Zainuddin al-Iraqi ya ce duk da ruwayan da'ifiya ce, amma ƙarin wannan naka ne, laysa fihi dhikrun lid-duffi wal alhan, babu wani ƙarin cewa akwai ganga a ciki ko akwai rera wata murya da ke kunshe da waƙa a cikin lokacin da suka tare annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga idan mutum ya kawo wannan riwaya a matsayin hujja da zai kafa hujja da ita a addini, ya kamata kafin yayi istinbati ya tabbatar da abin ya inganta daga annabi sallallahu alaihi wasallama ko daga sahabbansa. Saboda rashin ingancin wannan shi yasa Ibn Hisham a cikin Asiratun Nabawiyya da ya kawo wurin da ake maganar hijiran annabi zuwa Madina bai ambaci wannan kisar ba. Imam al-Bukhari a cikin littafinsa a inda yake bayanin hijiran annabi bai ambaci wannan kisan ba. Duk dai shahararrun malaman da aka sani ta fuskar ruwayan hadisi babu ɗaya daga cikinsu da ya ruwaito ta in banda waɗannan da muka ambata. Amma shi Ibn al-Qayyim al-Jawzi a cikin littafinsa Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, abin da ya ce ita wannan waƙa ta Tala al-Badru alaina min saniyatil wada'i ba mutanen Madina suka tare annabi da ita ba lokacin da ya zo daga Makka. A'a, mutanen Madina sun tare annabi da wannan waƙa ne lokacin da ya dawo daga yaƙin Tabuka. Falamma dana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam al-madinata min Tabuk kharaja an-nasu litalaqihi wa kharaja an-nisa'u was-sibyanu wal-wala'idu yaqulna tala al-badru alaina min saniyatil wada'i wajaba ash-shukru alaina ma da alillahi da'i. Ibn al-Qayyim ya ce wa ba'd ar-ruwati yahimu fi hadha wa yaqulu inna ma kana zalika inda maqadamihi ila al-madinati. Waɗansu na marwaitan sukan yi kuskure su ce an tari wannan ne lokacin da annabi ya zo daga Makka yayin hijira. Yace wa huwa wahamun zahirun, wannan ko mummunan fahimta ce wadda take zahiri ba ta buƙatar ma wani dogon bayani. Li'anna saniyatil wada, domin wurin da ake kira saniyatil wada inna ma hiya min nahiyati Sham, wuri ne da yake arewacin Makka kan hanyar Sham. Saboda haka ba a arewacin Madina kan hanyar Sham.
Wanda kuwa idan kana Madina mutum ya zo daga Makka, zaka tare shi ta wace ƙofa daga ƙofofin.